Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta leƙo ta koma kashi na 20. Ka san wa take aure, to ka rufa wa kanka bargon sutura kama daina neman ta. Dan muddin ya san kana bibiyar mai mata sai ya kwakwale ma ido. Ni dai kaga ba ruwa na a wannan zancen. Wai ya haka Fawaz, me yasa kake wannan faɗan? Waye shi to? Waye shi ko kake tambaya ko? Na ji sanda Daddy na faɗi wa momi waye shi, amma ni dama na san shi tuni, tantiri ne. Gara ka san na yi da ka bari ya san kana neman mata. Na ji malam, yanzu ina babies ɗin da suka ce suke? Suna hanya gai, yau akwai warkajami. Suka tafa, amma Yasir shi ya san me yake kitsawa dan bai ɗauki maganar Fawaz a bakin komai ba, ya ji sa ne kawai. Wayata da ke ta ruri na janyo na ɗaga. Fauziya yan mata Majad matan aure, ya kike? Ina umman mu? Tana lafiya. Dama maganar kuɗin sauka ne shine na kira na tuna miki dan na san kin manta. Wallahi kuwa ba komai, zan kira ki zuwa gobe. To shikenan, ki gaida gida. Zai ji, ki gaida kowa da kowa. Na aje wayar ina murmushi dan har ga Allah na manta. Wurin suka isa ofis ma ba wanda ya gane shi sai bin sa da ba wanda ya gane shi sai yin sa da ido ake, bai wa kowa magana ba har suka gama suka fita. Da yake yau kawu Sunusi bai zo ba, hakan yasa can gida suka wuce kansu tsaye. Ba su same shi ba dan ya dan fita ne. Falo suka ci gaba da zama. Can ya ji tsaraf ya miƙe. Kabir, kaga dai an shigar da karar yarinyar nan, nan da kwana 16 za a fara gabatar da zaman kotu. To idan mutanen nan suka kwashe yaransu suka tura wa ƙasar waje fa? Na san dai a nan ba inda za su ɓoye su ban tono ba. Sai ka baza ido sosai duk da tabbas za su yi abin da ka faɗa masu za su yadda ba za su yadda a yi shari'a ba, za su yadda a yi ta shari'a ba karewa tunda yara ba su nan, kuma kamo su wata ƙasa zai yi wuya. Mai zai hana ka baza ido a ko'ina duk randa kai arba da su ka sace su? Hakan ne kawai zai dakatar da iyayensu. MJ da sauri ya juya ya ga mai maganar dan ba muryar Kabir bace. Kawu ya gani a baya, sak Kabir ɗin ma shi yake kallo. Kawu dakatawa ya da maganar jin shigowar message wayarsa. Ciraye ya zuba ido. Yaya siyasar za su bar ƙasar nan ranar Juma'a kenan, za su gudu ne? Kallon lambar da kyau, murmushi dan ya gane waye, sai ya mayar da reply: Kwantar da hankalinka ƙanina, suna fitowa zuwa airport kawai ka kira ni. Yana gama turawa ya faɗa kan kujera ya zauna yana ƙare ma kawu kallon mamaki. Murmushi kawun yayi. Ya dai magana ta tabbata ne? Tabbas kawu, har ma an tsaida min rana. Dariya Kabir ya saka. Allah ka yafe mana, amma akwai yan iska a duniyar nan. Su ma dariyar suka dan yadda Kabir ya irin shi aka yi wa abin nan. Sai da aka yi magariba sannan suka ɗauko hanyar komawa gida. Kabir, a ina zan samu apple? Apple kuma? Eh, ko ba inda ake sayarwa ne wuri kai boss, sai ma na kai ka inda zaka siya mai sanyi ma. Ita apple din ce saboda salon iskanci har da mai sanyi. To ko a Turai net ake saka a sakale ta. Dariya Kabir ya saka. Ai boss, mu ƙasar komai nata ya bambanta da na saura. Na amince Kabir. Sai dai da ya sayi apple din kafin su nufi gida suna yar hira. Duka dai zancen baya wuce na barista.
A ɗakinsa ya fara jan birki ya yi wanka, sannan ya nufo falona. Ina zaune kan sallaya ya shigo da sauri na miƙe na nufe sa. Oyoyo yayan ƙanwarsa, oyoyo ƙanwar yayanta. Ɗane sa ya ɗauke ni. Kai ƙanwar yayanta, me kike ci in bana nan ne na ga sai kumatu kike kina zama lutiya? Ai ka fi kowa sanin me nake ci. A'a, ban sani ba, kar ki min sharri. Da rana ina cire hijabin ka sani mana. Wai yaushe za mu gun mama ne? Na fi san inda take. Za mu ki bari sai da sallah tunda ta kusa. Allah ya kai mu. Zaka buriri kuwa, dan har ƙosan doya sai nawa inna in mun je. Ka ce mata sai ta faɗi maka sunansa zaka bata ka ji kwaɓa. Ai tsaraba ta musamman zaki mata. To shikenan, mu je ka ci abinci. Kujera ya faɗa. Sai an jima zan ci, zo mu je ki yankan apple. Ya ja hannuna muka fita, na nufi ɗakinsa. A plate mai kyau na yanka mai ita. Kan kujera ɗaya muka zauna muna ta hira da dariya sai da aka kira isha sannan ya miƙe ya fita. Nima na shige ɗakinsa don gudanar da ibada har mu jira har muraja'a nai tunda ba zuwa makarantar nake ba. Sannan na miƙe saboda neman ayi a nan na shiga wanka. Na jima ban fito ba, ashe ya dawo ban sani ba. Ƙaramin towel ɗinsa na ɗaura na fito na ɗauka.
Na ɗauka bai shigo ba. A gaban madubi na zauna ina shafa mansa har da waƙa. Sauke towel ɗin na shafa, sannan na mayar. Juyawar da zan yi kawai na ga mutum jikin ƙofa yana kallo na ya riƙe haɓa. Saurin juyawa ne na ɗora hannu a ka ni Hauwa dama yana ciki. Duk na gama kwaye jiki yanzu ya gama kalle ni sadaka. Ba sadaka na kalle ki ba, da kuɗi na na biya aka banki dan na yi abin da ya fi kallo ma. Na ji muryarsa gefen kunne na, ashe har ya zo bayana ban sani ba. Yunƙurin guduwa na ya saurin riƙe ni, ina zaki je? Ke nufin ai kin kawo kanki ko kin manta nan ɗaki na ne ba naki ba? Kawai ki tsaya ma, dan wannan zaro min idanuwan da kike yi ba zai hana ni kallon kuɗi na ba. Ke na ma karɓe a kayan kuɗin nawa. Subhanallah, dan Allah ka bari, wai sadakar da na faɗa ce ta kawo maka haka, ta kawo haka. Please yi haƙuri, kaga yarinya ce ni, jikin ne kawai haka. Bayana ya haɗa da ƙirjinsa ya kulle hannayensa da nasa a cikin nawa. Ke ce yarinyar, amma gaskiya wagga yarinya jikinta na manya ne, gara kawai a maida ta babbar duka. Wayyo, yi haƙuri na kiɗin sandarewa na ina mazure har dai mutumin nan da gaske yake. Kunne na ya ciza, kwantar da hankalinki ƙanwata, ba yanzu ba, amma ki fara lissafi daga yau zuwa sati 4 masu zuwa komai zai iya faruwa. A jiyar zuciya ne na lumshe ido, hankali na har ya dan kwanta. Har ga Allah ina tsoron wannan ranar, dan ni din ai ba yarinya bace, na san duk abin da ke faruwa da masu aure. Ya kika shiru? Ki nutsu, ki yi wa ranar kyakkyawan shiri, dan komai nawa na daban ne kamar yadda nake daban ga wanda ya san ni. Sakin hannunsa na daga kan nasa na juyo muka yi facing hannu, muka yi facing juna, na sa na zagaya, muka yi facing juna, hannuna na sa na zagaya ƙugu, hannunsa ya sa ya zagaye ƙugu na da shi, na saka wuyansa da nawa hannun duk da ya min tsawo. Ɗage ɗage na mai kiss a kumatu. Kar ka damu, za kuwa ka samu komai gaban daban gun Majad, dan bana bi ta kan abu mara muhimmanci. Ƙara matsoniyar jikin shi yana min wani irin kallo na manyan 'yan duniya. Yo manyan 'yan duniya mana. Ya wani kan kance ido amma a haka wai a buɗe suke. Kaina ya sumbata yana murmushi, da kyau ashe na iya zaɓe sosai ma kuwa. To ai kuwa na fi kowa murna. Murmushi na ina kashe masa ido ɗaya, shi ma murmushin ya. Bari na ba da ladan wannan tukunna. Kan na yi magana na tsinci bakinsa cikin nawa. Ƙara matse ni a jikinsa sai na numfasa don na matsu cikinsa na zagaye da hannuna don faɗuwa nake shirin yi. Hannunsa ya tura cikin gashin kaina yana yin kamar mai susa. Wani irin yanayi na ji yana bin min jiki. Kankame sai na fara maida masa martani, nan da nan ya nemi hargitsewa, amma 'yan mazan ya nake a hankali ya cire bakinsa a nawa ya rungume ni sosai. Zo mu je mu kwanta. Ya ja hannuna, zan sa kaya na faɗa a cikin muryar kasala. Bakin gado ya zaunar da ni, ya shiga ɗakin kayansa, sai gashi da riga hannunsa. Ya ɗaga ya zura min rigar, sannan ya tashe ni tsaye ya sauke ta kaɗan bata kai gwiwa ba. Kallon kaina ne sai na ga ashe rigarsa ce. Dariya ce ta kama ni ganin yadda rigar ta min zurum. Hannuwan na kaɗai ina kallon sa. Yanzu wannan rigar da daidai take maka? Eh, ta ma yi man kaɗan. Kaina na ɗaga na bi shi da kallo. A raina na fara magana ina kaɗa kai, gaskiya Allah ya yi halitta a nan. Faɗi kar ta miki ƙaho a zuci. Dariya ne, ba komai zan ce ba. A'a, ban yarda ba, kawai dai kin kasa kin kyasa ko? Eh to kamar hakan dai, amma ba haka ba ne. Iye, lallai yarinyar nan zaki shiga hannu fa. Eh, in na shiga hannun na fi ba da report mai kyau. Baki ya buɗe, ni ma na kwaikwaye shi. Hannu ya kawo zai kama ni, na yi sufa na haye gado na bar sa nan. Dariya yi, abinci na fa na ma manta. La, ni ma na manta, bari na je na kawo nan. Na yi saurin sakowa zan wuce, sakko hannu na yi, tsaya sarkin zafin nama, na je na kawo, a haka zaki fita? Kaina na kalla, ashe fa ba kayan arziki a jikina. Zo dai mu je, ki jira ni falo. Ya ja ni muka fita. A tare ya juro komai ya ɗauko, sai da ya zauna sannan ya ga ina sosa gira. Kina da gaskiya kuwa? Dariya ne, dan Allah ɗauka min kofi mana a firij ɗin kicin. Tashi ya fita yana murmushi. Katon jug ya gani shi ya ɗauko, sai da ya aje sannan ya je ya kawo cups dan ya san lemu ne. Guntsa dariya kawai nake dan na san ba lallai ya sha ba, dan duk maza ke shan ba duk maza ke shan kunun aya ba. Sai da na saita mai abincin sannan na ja gefe na ja cup na cika da kunun aya wanda ya kirtif, shi kuma na aje masa nasa lemun. Abincin da ya ɗebo a cokali ya ajiye. Ya zaki zuban wannan ruwan ragwaɗin, ke kuma ki zuba abu kamar kunu ki wani ja gefe? Ban yi magana ba, na ja cup na zuba na miƙa masa. Ci gaba da cin abincin ne sai da ya gama sannan ya ɗauka zai sha, har ya kafa a bakinsa ya janye. Lemun meye wannan kamar aya? Ita ce mana, ka sha, akwai sweet. Dire kofin ya yi miki aiko honey ne ciki.
Bana sha dama shine a wannan ƙaton jug ɗin kike ta daddaka kamar ruwa. Tab, wallahi ba abin da ya min zafi da ke in ya tambaye ki. Ya juya ya shige ɗaki. Tsabar dariyar da nake na ma kasa tashi. Na kofin na sa na shanye, na sa sauran firij, na bi shi ɗakin da gudu saboda neman ayi. A nan na shiga wanka na jima ban fito ba, ashe ya dawo ban sani ba. Har ya kwanta na iske sa gefen sa na zauna na sha mur kamar gaske. Abin nawa ba zai yi daɗi ba ne ka wani taho ka bar shi a wurin. Na fara turza kafa bai tashi ba, bai juyo ba. Ki ma rufa wa kanki bargon sutura ki shiru, kika sake na sha wannan abin yau sai kin ga likita. To sai mai ni kawai ka tashi ka sha. Zumbur ya zai miƙe ne sauran haye sa ina dariyar da na riƙe. Allah baka haƙuri dan Allah ba sai ka sha ba, na yafe. Dariya shi ma ya ashe abin naki tsoro ne. Kin zata ba iya sha ba ne? Zan iya sha amma zaki sha wahala mai ke mai din ke din. Dariyar da nake ce ta sa shi tashi tsaye yana ja na yi cikin bargo. Kin ga garin ga hadari da kuwa abin zai ba da ma'ana. Rungume sai na tura kaina a wuyansa. Ka manta alƙawarinka? A'a, sai na balla mai kafa shi alƙawarin. Ke dai bisan ni, in ba haka ba inda alƙawarin zashi. Bargon na ja mana har ƙasa har ka, sannan na juya kansa na kwanta. Duk rigar ta yayi, jikin nawa ne zuryan a jikinsa. Baya na ya shiga shafawa yana tura hannunsa cikin rigar, fatar jikina ke murzawa har ya kai inda kwakwalwarsa ba za ta iya ɗauka ba. Don haka ya zara hannunsa ya rungume ni sosai yana kulle ido don zuciyarsa har ta sauya bugu. Dabara na zara rigar daga ni sai pant na shige jikinsa. Abin da ya ji ne ya sa shi saurin ware ido, ni kuma na kulla nawa kam na kankame shi. Dan murmushi ya ƙara rungume ni yana ajiyar zuciya. Ba musamman mun yi bacci ba yau. Barista kasa bacci yayi, duk yadda ya so kar abin ya dame sa sai da ya dame sa kuwa. Kiɗa madam ta ko da madam ta lura da shi sai ta juya masa baya ta rabu da shi. Washe gari tun asuba ya fice. Yan iskan sa ya tattara suka yi shawara, amma sai suka ce masa ya bari sai an kusa gama shari'a sai a ɗau mataki a kansa. In ba haka ba yanzu in yayi wani abu za a zarge sa, tunda alƙali ke rubuta takardar sammaci kuma ya san an rubuta har da nasa. Sosai ya amanna da shawarar su da shi, idon sai rufe a kashe masa shi kurum. Ko da ya dawo gida a dining ya same su, kan darling ɗin nasa ya shafa dan yana masifar ƙaunar yaron. Duk cikin 'ya'yansa ɓoyewa kawai yake dan kar matan su yi kishi a tsakaninsu. Ranar bai je ofis ɗin ba dan ya ce sai ya yi sati bai je ba, duk mai neman sa ya zo gida ya same sa. Kwamishina kawai ya kira ya masa bayani sosai hankalinsa ya tashi, nan suka yi ta kafa shawarwari ya za a yi maganar yaransa. Ya faɗa masa, nan shi ma ya amanna da hakan, sai yan hare-hare da za a na kai masa da sunan barazana. Duka kwamishina ya amince masa. Suna aje wayar kwamishina ya yi tsaki. Iska na wahalar da mai kayan kara. Ya miƙe ya shige ɗakin sai na kiran Hajiya, baki shirya ba ne? Da sauri wata mata ta shigo. Na shirya mana yallaɓai, ai fita da irin ku sai an yi hanzari. Dariya ya lalle kam, to mu je. Isha, da kin ce baki karatu waje, yanzu kuma kin ce zaki koma. Yes Dad, kawai ka maida ni. Haka ne Alhaji, ka maida ta sai ma ta fi samun kulawar da ta dace dan kan ƙasar nan. Jifa yadda yara ke karatu kamar rai zai fita. Okay Hajiya, zan yi yadda kika ce, tashi ki je Isha. Rungume sa ta sannan ta miƙe ta haye sama tana taunar cingam. Gado ta fara tana janyo wayar ta, wani picture ta buɗe, lumshe ido ta yi wa hoton kiss, ta buɗe murya da ƙarfi ta ce, "I love you MJ." Tunani ta shiga yi ranar da ta fara ganinsa ta je gidansu wata ƙawarta da yake babanta na da kamfani na yin jaka da takalmi, to ita ma ƙawar can take aiki. Suna zaune sai kawai ƙawar ta ce, "Isha, zo ki ga wani sample na set ɗin bags and shoe za mu yi wannan shekarar, kuma da alama mu ne na ɗaya a dukkan Afirka ta Yamma." Da gaske Sarah? Waye kuwa yake muku wannan aikin? Amma fa kowaye yana ƙoƙari. Allah ko kin gansa ɗan namu ne amma ruwa biyu ne. Wow, wow, amma kayan ya haɗu. A ina yake zaune? Ya min gaskiya. Tabɗi mai da kwalamarki, wata ta yi awon gaba da shi last 2 weeks. To ina ruwana, dan Allah tura min picture ɗinsa kuma ki ban number sa. Zan tura miki picture amma ba ni da number sa, dan dukkan wanda yake aiki To namba daban yake basa. Da zarar an gama wannan kuma, to namban ma an gama da ita. In aka zo wani kuma sai dai wata. Dan agogo ma haka ya ga wannan ya ƙyale kun aiki kala kala. To shikenan, turan da kaina zan nemo sa. Ina taya ki jin haushi idan dan kuwa baya kula mata duk kyansu. Na samu labarin nan ne kun wata ƙawata a Cyprus take. Sun haɗu a Mexico, ta gan shi a jikin kamar ta ja shi a jiki kamar ɗan duniya, gashin kansa ma tire ne irin na 'yan duniya, ga sarƙoƙi birjik. Shi ne ta tunkare sa da sunan holewa, ya kuwa hole ta gaban mutane ya dizga ta. Gashi gayu na yin ta garin a garin don akwai ta da sura ta jan hankalin maza. To sai me in na samo sa, na san ta yadda zan bi da shi. In kuwa ya gagare ni, to ban cika Aisha 'yar Alhaji Sani mai agogo ba.